Ina abinci na?
Ga abinci nan kala-kala, Alhaji, na shirya maka.
A kikin ke hauke gwaja, ina abinci kenan gurin do Allah. Ladidi, wanne ne wannan kuma?
Z&Y Black Tea kenan.
Shine zaɓi na.
Z&Y ganyen shayin
Mu ne na ɗaya ganyen shayin mu.
Kowane yanayi ka tsinta kanka, farin ciki ko akasin haka.
Mu ne na ɗaya ganyen shayin mu.
Teburin mai shayi.
Muke da nagarta.
Uwar gida zo ki buɗe
Ko gida ko ofis.
Gaskiya ne. A lokacin da ka gama fafutuka a duk tsawon yini.
Z&Y Black Tea yana tausasa zuciya.
Shine zaɓin kowa.
Ganyen shayi ne.
Ganyen shayin
Zo ki gwada wani ɗan sirri.
Ya Allah, kun ganawa.
A Kano za a iya samun a Hamir Investment ko Mazat Mini Depot ko wajen Alhaji Sani Sabo Dan Koli. A garin Kaduna kuwa za a same mu a Afsa Integrated Service.
Mafi yawancin mutanen da suke da baiwa a ƙasar nan, za ka ga suna amfani da baiwarsu ne don su amfanar da wasu, ba dai su su amfana ba.
Kai, kai, ya haka ne? Simina.
Ina waya na?
Ai kuma ga wanda suke faɗan kuma mun raba su, ban ga wanda yayi nan wajen.
Yaro bai san wuta ba sai ya wani daban suka turo ɗauki wayan, amma kansa a haɗe yake. Wannan wani logic ne da suke yi don su ɓadda kama.
Babu abin da za mu iya har sai mun samu access da sabon SIM card ɗin da ya canza.
Tilas dole a riƙa biyan su kuɗin su.
Wannan abun ba zai yiwu ba.
Zai yiwu.
Na faɗa ma ba zai yiwu ba.
Nothing is impossible. Zai yiwu.
Kamar ya ba zai yiwu ba. Mai katin ya riga ya kula duk wata hanyar da za a yi harkar hada-hada ko kuma sayayya a yanar gizo.
Ni ban ma yadda wannan kuɗin ba su kwasu wallahi.
Sakin kuɗaɗen nan ba zai ba mu damar magance matsalolin da muke da su a riba.
To dukiya dai ta wace mai kaɗai.
19 18 ne wannan rana.
Ka je ka gaya musu dukkan wanda suke a hannunmu mun riga mun karɓi kuɗin fassan su mun sake su.
USB Entertainment presents Yahoo Boy, a new series coming your way.
Yanda aka yi labai ya haɗu da shirin ɗan yaro.
Bro, welcome to the family.
Yahoo Boy.
To account number ka?
00.
Kaso na zai zama 50 ba 20. It's a deal then.
Poverty and unemployment Yahoo throws some youths into frustration. Yahoo
Kar ka zama mutum mai son kansa.
Yanzu suke bata mana.
As everything they attempt to do Yahoo becomes a failure. This leads them to the dark side of life.
Ba za mu daina ba har sai mun mallaki abin da za mu riƙe kanmu.
Dole mu canza mutanen da muke mu'amala da Musamman wayannan yaran naka 'yan Yahoo Boys.
Mece ce matsala?
Yahoo Boy.
Ba na ɗaya daga cikin mutanen da za su dinga karɓar wani abu a gurin mai laifi.
To me? Kuɗi, saboda kai mutum ne mai son kuɗi.
DSP Hayaniya, dodon marasa gaskiya.
Yahoo Boy.
You are under arrest.
Police?
Yahoo Boy.
Duk inda kake ina so ka jefar da wayanka kaji, saboda ni ma za ka iya kira na ka ji wayana a kashe, domin ina gama wayan nan da kai zan jefar da ita.
Ya kai ka cire phone number na da ka kai ka ɗauki taka kasa akan wannan abu.
Za a kwashe mun kuɗi kuma ga network zai mun.
Yahoo Yahoo Boy, produced by Musti Fashion, executive producer Usman Umar Soja Boy, story and directed by Kamal S. Alkali. Yahoo Boy.
Mu ci gaba da dagewa da ɓata wa gwamnati suna. Mu ta ƙoƙarin nuna al'umma cewa laifin gwamnati ne ba laifin mu ba ne.
Coming soon.
Dodon koɗi ya dodon koɗi ƙato. I like it.
Kawai shiga tashar Soja Boy YouTube channel, ku yi subscribing gami da danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun fara ɗora wannan shiri. Yahoo Boy.
Bani da aiki sai tunani ki sani na ki nake, ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Kin gana ki gani zo ki riƙe ni kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi ki gani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi na ƙaunar ki ladidi, kin ji ladidi. Ki so ni kar da na kuka, ki daure ki tanka akan kina kwashi doka. Na gaza in taka ga zuciya na ta saka, so ya sanya sarka ga hannuwa na kwana mika. Ga suna mika ina ƙaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi ina ƙaunar ki. Ƙaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi ina ƙaunar ki ladidi, kin ji ladidi.
Ranka ya daɗe, mecece riba ta ina sace Ladidi? Me zan samu? Kuma sannan ma ranka ya daɗe, idan na sace ta ina zan kai ta?
To wanda ɗiba wa yarinya ƙarama 'yan daba, me ba zai yi ba? Din ya sace ta kai ta gida kulle, ai dole ne haka zai iya faruwa.
Ni ba Ladidi na ɗibo ma 'yan daba ba. Ni ɗan allo na ɗibo ma 'yan daba kawai saboda su rama min rashin mutunci da wulaƙancin da ya yi min.
Waye ya zo ƙofar gida? Ina jin ka daga wannan kunnen har wannan, ka zo ƙofar gida ka tsare ta, kana ci mata mutunci, kana gaggaya mata magana shekaran jiya, ina jin ka.
Ni? Ni ne na zo ƙofar gidanka shekaran jiya?
Baka zo ba ne? Zan ma ƙarya ne? Kamar ni zan zo nan maka ƙarya a nan. Haka ba kake mu?
Baba.
Ranka da haka kake mu? Ci muni mutunci eh.
Menene ya faru a cikin gidan naka tsakanin shi da ita?
Yawwa, ina dawowa daga cikin gari shekaran jiya. Ina zuwa sai da ita ya tsare ta. Yana mata tijara ba kalmar da bai faɗa mata ba. Ya ce shi ya san yadda zai mata da ƙarshe sai kowa ya nadama da uwarta da ubarta duk wani Kai kai kai, wannan ya taƙaice ni.
Da dai ka yi haƙuri ka bar magana auren nan, Zakiru. Na gani ba son ka nike ba, ko an auren nan ba daɗin shi zaka ji ba.
Ai Ladidi, ɗaurin auren shi yake da wahala. Bari in gaya miki, duk wani fi'ili da rashin kunyar da zaki to ki ta a cikin wannan gidan. Domin daga zarar kin je gidana to kin zama nama.
Ba zan taɓa auren ka ba, ko da ko kai ne autar maza.
Ki daina wannan maganar, saboda Ladidi, aure na da ke insha Allah sai an yi shi.
Kai zan ce maka daina wannan magana, saboda ni ba zan taɓa auren ka ba, sai dai wata rana ka farka ka ji ana ayyiriri ayyiriri, Ladidi za ta yi aure.
Da ko ya zama abin da na sani na ƙarshe da za ku aikata da ke da wancan tsohon naki.
Kar ka sake nuna mahaifina, duk abin da zaka faɗa ka faɗa ma kaina, kar ka sake sa mahaifina.
To ai tunda na ji kin yi maganar aure, na tabbatar akwai wata maƙarƙashiya da kuke shiryawa. Ladidi, wallahi ba ku isa ba. Zan nuna miki kalata kuma sai na ɗauki mataki a kanki.
Zakiru, Zakiru.
Baba, ƙyale shi ya wuce.
Haka kawai ya kama hanya ya wuce da ya gama faɗa mata magana. Na yi kiransa, na yi kiransa, na yi kiransa, na yi kiransa. Ya dubi Allah ya kalle ni. Amma kowai bai ba, ya shiru takalmansa ya wuce.
Wai baba, duka da ni aka yi wannan? Ko dai mafarki kake yi baba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ni ne zan maka ƙarya? Ni zan maka ƙarya? Kai ka kalle ni ƙarya kake, wallahi baka isa maka ƙarya ba. Haba. Kai Zakiru.
Zakiru, idan har ka ƙaryata labarin da baba ya bayar a kanka, ni wace amsa za ka bani bayan mun zo mun same ka kana ba abokinka labari a kan Ladidi?
Yallaɓai, ni wallahi ni ban san komai ba akan ɓatan Ladidi. Ranka ya daɗe.
Officer.
Yes, sir.
A shiga da shi ciki, a tambaye shi. Na san in kun shiga ciki zai bada sahihin labari.
Tashi.
Ranka ya daɗe.
Tashi, tashi.
Ranka ya daɗe.
Zakiru, a shiga ciki.
Ranka ya daɗe.
Sai kana jiran kai daɗe. Wallahi idan ba nan nake shi aka yi da ya fito da maganar gaskiya ba, ba zai magana ba.
An baba, ka je gida abinka.
Eh?
Za mu tuhume shi, kuma shi da kansa sai ya ba mu tabbacin labarin da ya sani akan Ladidi.
Allah ba shari'a.
Na ji ka ce tana riƙe waya ko?
Ladidi na riƙe waya. Ba ta rabo da waya duk inda ta minti 1 minti 3 waya na hannunta tana riƙewa.
Ina so ka bani lambar ta, domin idan har ya ƙi faɗa mana gaskiyan abin da ya sani, ta wannan lambar nata za mu bibi inda suka ɓoye ta.
Ni ban da lambar ta. To amma na tafi cikin dai mutanen ta dai haka zan samu dai waya da zan riƙo lambar kawo.
Shikenan.
Na gode. Yau ba kwa maka shari'a zai ba. Ka mata wasa.
Ina ƙaunar ki kin ji Ladidi, kin ji Ladidi.
Ga abinci nan kala-kala Alhaji na shirya maka?
A kike hauke gwaja, ina abinci kenan gurin do Allah. Ladidi, wanne ne wannan kuma?
Z&Y Black Tea kenan.
Shine zaɓi na.
Z&Y ganyen shayin
mu ne na ɗaya ganyen shayin mu.
Kowane yanayi ka tsinta kanka, farin ciki ko akasin haka.
Mu ne na ɗaya ganyen shayin mu.
Teburin mai shayi.
Muke da nagarta.
Uwar gida zo ki buɗe kunne.
Ko gida ko ofis.
Gaskiya ne. A lokacin da ka gama fafutuka a duk tsawon yini.
Z&Y Black Tea yana tausasa zuciya.
Shine zaɓin kowa.
Ganyen shayi ne.
Ganyen shayin
zo ki gwada wani ɗan sirri.
Ya Allah, kun ganawa.
A Kano za a iya samun a Hamir Investment ko Mazat Mini Depot ko wajen Alhaji Sani Sabo Dan Koli. A garin Kaduna kuwa za a same mu a Afsa Integrated Service.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Inuwa Iliyasu.
Sunana Dr. Muhammad Sani.
Wannan cibiya tamu tana binkito muku magunguna ta ƙarƙashin littattafan addinin Musulunci. Da wannan cibiya tamu ta Al-Yusra tana bayar da magunguna kamar cutar HIV. Mun ba da magani an sha an warke. Ina masu fama da matsalar istimna'i wanda yake haifar da cututtuka guda 22 a jikin ɗan adam. Za ku samu babbar cibiyarmu a birnin Kano, titin gidan zu wato Zoo Road, daidai gidan man Total, Royal Plaza wanda yake kallon Hockey Police Station, saman bene, shago mai lamba 5B.
Za ku samu reshenmu da ke cikin garin Maiduguri, Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman bene, shago mai lamba 2. A cikin garin Kaduna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, saman bene, shago mai L99. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardaway, AU Faruk Boutique, saman bene. Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine a shirye take gurin tura muku sakonnin magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
A ƙasar Nijar muna Maraɗi, kudu da masallacin Jingile.
Kin ji Ladidi, ina ƙaunar ki Ladidi, kin ji Ladidi.
Ku kwance ta.
Mene muku kuka sato? Da Allah ka gudu da ni.
Dole yaron nan ya rikice akan yarinyar nan. Gaskiya ta haɗu. Wannan ai matar manya ce.
Alhaji, da Allah ka ce su bar ni in koma gidan.
Ki kwantar da hankalinki a mata. Ni kan me sunanki?
Ladidi.
Masha Allah. Wow. Sunan mahaifiyata kike da shi. Kin ga kuwa dole ki ci darajar wannan sunan. Dalilin haka ba za ki taɓa tagayyara ba. Kin ci abinci kuwa?
Ba na jin yunwa.
Ba mamana, ta ya za a yi mutum ya zauna tun daga jiya har zuwa yau ya ce bai ji yunwa, bai ci abinci ba? No. Kai, ku je ku samu mata abinci yanzu yanzu nan.
An gama.
Aniya dai mai gida, aniya dai mai gida. Angon Ladidi titin mota, jirgin ƙasa ba amma gida bisa hanya, ɗan ramma mai hankalin ka tafila.
Oga, mun karaɓe kaf ilahirin ƙauyen nan da ke cikin wannan garin. Ko me kama da Ladidi ba mu ganta ba.
Ok, to shi kenan. Shi yasa kuka dawo min hannu rabbana. Kuma da kake ganin cewa wai ko kamar Ladidi baka gani ba a cikin ƙauyen nan, uban wa ya gaya maka dama akwai irin Ladidi a cikin garin nan? Kai baka da hankali. Bari in gaya maka, ka faɗin garin nan a duniyar nan gaba ɗayanta ba wata yarinya mai irin Ladidi. Me yasa nake santa? Tinkiya.
Gani oga, ni fa ni lissafi na fa da ne ko Ladidi kwata-kwata ba ta yankin ƙauyen nan ma, kai ƙauyukan nan ma gabaki ɗaya.
Ba ta yankin nan. Ba ta yankin nan ka ce. Kai?
Allah ina faɗa ma.
Ka ce ba ta yankin nan?
Garanti ma ko ba haka ba ne ɗan lisho. Shine magana.
Ka ji banza gara, kana haɗa kanka da wannan dabbar. Wawa, in dabba ya haɗu da dabba ɗan uwansa, dabbobi ne gaba ɗaya. Na ce ka tambayi wannan wawan, na tura ka nemo min mace, kana tambayin tinkiya. Banza gara. Bari in gaya muku. Duk inda Ladidi take wallahi sai ta fito. Ba ƙauye ba birni. Kai wallahi in aljani ne ya ɗauke Ladidi wallahi sai ta fito. Saboda haka kan wani ya ƙara gaya min cewa ba Ladidi a nan. Ko ba ku ji ba ne don ubanka. Kai.
Amma malam, kana da yaƙinin shi ya ɓoye ta?
Ina shi. Abin da ya ƙi ne nake da shi. Da na ga ya haka yi hakan nan, kai yaron na shi ya ɓoye ta. Shaƙi. Wai yanko bai dun babansa na bi na kuɗi. Nan kin manta lokacin da daga man hankali. Ya hana ni zama. Eh, kai zai da ma na ƙirƙiro wani labarin na labta mashi. Wallahi na ƙirƙiro wani labari na koɗa masa shi. Eh. Allah.
Tun da kace ka ƙago abu ka ɗora mai malam. Yanzu idan 'yan sanda suka yi bincike suka gane gaskiya, bawan Allah nan ba shi ya ɗauke ta ba fa.
Wani gaskiya?
Ba ka gane ba shi ya ɗauke ta ba mana.
Magana ne ko guda biyu. Kai ka ɗauke ta ba kai ka ɗauke ta ba, nan ne fa za a tsaya ba wani mutum kana da gaskiya wancan ba da ƙarya. Ba shi an ni ba na kai ba ne ai ƙure. Ka yi ƙarya wannan bai gaskiya. A'a, kawai shi ya ɗauke ta, kawai shi ya ɗauke ta. Kuma ba wanda ke da ƙarfin ya ɗauke ta sai shi. Ba wani magana. Ai da ya ƙirƙiro na maka masa, ai ya ji jiki.
Ta ba shi daban malam, wannan fa harka ake akan an ɗauke mutum fa. Magana ake fa akan ɓatan mutum fa.
Wallahi ya ji jiki. Kai, ki rabu da ni, rabu da ni da kyau. Eh, shi ya ɗauke ta ɓoye ta.
Ki daure ki ci abincin nan mamana. Idan kika ci, ki je ki wanka a bayan gida, sannan ki zo ki sauya kaya.
Ba na ci. Ni gaskiya ku sake ni in tafi gidanmu. Na tabbatar iyayena suna nan hankalinsu a tashi rashin ganina.
Za mu sake ki mamana. Su kansu mama da baba ba za su so su ganki a rana ba. Babban matsalar ma a ce ulcer ya kama ki, wanda ba a fatan hakan.
Idan na ci abincin nan yau za ku sake ni?
Eh, za mu sake ki.
Ba zan iya cin komai ba sai na goge baki da man goge baki.
Wannan ba matsala ba ce. Duk abin da kike so za ki same shi a nan. Diga.
Alhaji.
A samo mata toothpaste da abin goge baki, sannan a kai ta ban ɗaki.
Ok, ba matsala. Ke, tashi mu je.
Tashi ki bi shi.
Sai ka sha ɗan allo na Ladidi kan kare sai arna kafiri a bakka da Allah.
Angon Ladidi titin mota, jirgin ƙasa ba a ma gida bisa hanya, ɗan namijin duniya, ɗan ramma mai hankalin katafila, yasin ba a ma yasin, kowan ma yasin sai ta ci shi, san makafa ƙarfin sammu, kowa ya ma samma sai ya faɗi. Dama mai gida, wata shawara ce na ɗan kawo nake gani ƙila ta yi amfani, ƙila kuma a yi watsi da ita.
Shawara, ka faɗe ta ina jin ka. Idan ta dace in ɗauke ta, sai mu ɗauka. Idan kuma bata dace ba, sai nema hukunci na daidai da ɓata min lokaci na da kai.
Kuma dama wallahi na janye mai gida, wallahi wallahi tallahi.
Kai da Allah yi min shiru da Allah. Ai tun da ka riga ka furta, dole sai ka ƙarasa. Idan kuma ba haka ba, shi ma sai nema hukunci na daidai da raina min wayo da kai. Saboda haka kawai ina jin ka.
Mai gida, dama wallahi gani dama lissafi na cewa na yi dama maganar Ladidi ce tsohon nan nake tunani, anya kana ganin ba sa kai Ladidi ya yi ba kuwa ake karanta ma banza banza. Ƙila fa tsohon nan bai so ya baka yarinyar nan ne ma kwata kwata yake rena ma wayo. Mai gida, ƙila tsohon nan rena ma wayo yake da hankali kai ya baka Ladidi ka aura, shine ya ɓoye ta.
Shege kunnen kare. To amma idan aka ce uba ya sace 'yarsa, to me alfanunsa?
Oga, ni fa ba haka nake nufi ba, ka gane oga? Mutumin nan a lissafi na ga bikinku ya fara karatowa ne yana gab. Ka san tsoho ba ne ba ne, to zai iya ɓoye ta saboda magana bikin nan ta watse, kowa ya asara. Abin da nake nufi kenan. Allah wallahi.
Kwakwalwarka tana ja. Ta! Ta! Fantastico!
Wow!
Every day is a great day.
Yes, try to miss one.
If you don't believe it, When you miss one, Ƙarya ne.
You miss one.
Ba zan yi missing ɗin Ladidi na ba. Ba zan yi missing ɗin Ladidi na ba. Wato daga yau lissafi ya canza. Bincike ya koma kan baban Ladidi. Yau sai ya fito min da matata. Saboda haka ku zo mu tafi Ladidi.
Dan allo, Ladidi, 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 dan allo, Ladidi.
Kai, ku ba mu wuri. Ladidi, ina so ki kwantar da hankalinki ki ci abincin nan. Idan har kina so in maida ki gida. Ki ci. Ga ruwa ki sha.
Don Allah kai waye? Kuma me yasa kuka kawo ni nan?
Ki kwantar da hankalinki. Nan ba da jimawa ba za ki san ko ni wane ne. Ni dai babban burina ki saki jikinki, ki ci abinci, sannan kuma ki kwantar da hankalinki.
Ya za a yi? Ya za a yi ka ce in saki jikina tare da mutanen da suka je har muhallina suka sato da suka raba ni da iyayena, sannan kuma ba zan san dalili ba? To idan ma ka sato ni ne saboda ku samu wani kuɗi daga wurin mahaifina, iyayena talakawa ne. Bashi ake bin babanmu a ƙauye. Ba za ku samu ko sisi ba.
Ki yi haƙuri bisa takura ki da aka yi. Amma nan ba da jimawa ba, hakan zai zame miki alkhairi.
Alkhairi. Wani alkhairi ne ke tattare da ku ɓarayin mutane?
Me yasa kika kira mu da wannan suna?
Saboda sunan da ya dace da ku kenan.
Za ki gane ba hakan ba ne nan gaba. Ni zan tafi. Amma ina so ki gaya min me kike so in kawo maki. Duk abin da kike so, I will provide it.
Ba na buƙatan komai. Burina shine kawai in ganni a gidanmu. Uwata da ubana su nake son gani.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Inuwa Iliyasu.
Sunana Dr. Muhammad Sani.
Wannan cibiya tamu tana binkito muku magunguna ta ƙarƙashin littattafan addinin Musulunci. Da wannan cibiya tamu ta Al-Yusra tana bayar da magunguna kamar cutar HIV. Mun ba da magani an sha an warke. Ina masu fama da matsalar istimna'i wanda yake haifar da cututtuka guda 22 a jikin ɗan adam, kamar rashin haihuwa, tsinkewar maniyyi, idan kuma ciwon ya yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwar ɗan adam.
Ina masu fama da matsalar sanyi, domin shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi mai riƙe baya backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyi na gloria.
Ta fannin masu fama da ciwon ido kuma ciwon hanta ABC, ina masu fama da ciwon ƙoda da kuma cutar asma.
Ina masu fama da tsohon karaya ko tsohon targaɗe, ina masu fama da hawan jini ko mataccen kitse, rikicewar al'ada ko ciwon zuciya da gyamban ciki bi ma'ana ulcer. Ina masu buƙatar su daina shaye-shaye.
Ina masu fama da matsalar ciwon tsagin jiki ko ciwon daji ko kuma matsala ta iyali. Ina masu fama da sihiri ko son ko kuma jifa, rikicewar kasuwanci ko kambun baka.
Ina masu fama da ciwon siga, sikila da basir mai tsiro ko mai zubar da jini.
Ina masu fama da zazzaɓin malaria da shawara bi ma'ana typhoid. Ina mata masu buƙatar yin aure.
Ina masu fama da fitsarin kwanci ko kuma matsalar hadda a wajen karatu.
Cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu, mukan duba mutum mu ɗora shi kan santar maganin da ya dace da jinyarsa da izinin Allah.
Za ku samu babbar cibiyarmu a birnin Kano, titin gidan zu wato Zoo Road, daidai gidan man Total, Royal 2 Plaza wanda yake kallon Hockey Police Station, saman Bene, shago mai lamba 5B.
Za ku samu reshenmu da ke cikin garin Maiduguri, Gwange Junction makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A cikin garin Kaduna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, saman Benin, shago mai L99. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardaway, AU Faruk Boutique, saman Bene. Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine a shirye take gurin tura muku sakonnin magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
A ƙasar Nijar muna Maraɗi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan akwai albishir ga 'yan ƙasar Nijar cikin garin Maraɗi. Zan zo da kaina domin bayar da taimako na magunguna kan tsari na addinin Musulunci. Lambobin da kuke gani kan bidiyon nan da iya su kawai za ku yi amfani, su ne na kamfanin cibiyar Al-Yusra. Wannan akawun lambar da kuka gani iya su muke amfani da su a cibiyarmu ta Al-Yusra Islamic Medicine. Idan kuka ga wani bayan wa'annan ba namu ba ne.
Cibiyar Al-Yusra tana alfahari da ku.
Me magani ku zo mu sha magani. Me maganin cututtuka daban-daban. Ɗan gaske, ɗan gaske, ɗan gaske.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, ni ne Idris Hassan na Ɗan Gaske Herbal Medicine. HIV, jama'a da yawa sun ce ba maganinta. Ni kuma akan maganinta ina badawa ma ne sai an tabbatar da an fita da lalurar in karɓi ragowar kuɗina. Game da wanda suke da iyali suke kuka da al'aura, in dai game da al'aura ne da yadda Allah, in dai kana da rabo za ka ga al'aurarka kaman ba kai ba. Abu na biyu kuma akwai mutane masu irin hawan jini, ciwon siga, kamar masu ciwon ƙoda, kamar masu ciwon kamsa, baƙin sanyi, akwai jan sanyi, akwai kuma farin sanyi. Sikila wani ciwo ne ɓoyayye, za ka je kai ta wahala akan abin da ba shi ne aka ɗora ka a kansa ba. Alhamdulillahi, duk mai buƙatar wannan magani namu za a iya samun mu a nan garin Kaduna, nan Askulaye, Jambulo, ofishin dillalai. Idan kuma kana nesa ne ba ka da dama zuwa, maganin mu duk faɗin Afirka ba inda ba ma aika maganin mu. Ba ma ɗaukan maganin mu mu baiwa wani sari ko wani abu. Mun daina wannan saboda yanayi na rayuwa. Magani duk inda kake in kana da lalura makamanci irin abin da muke bayani a kai, insha Allahu za a iya mana tambayoyi akan wannan. Ga masu neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wa'innan lambobi da kuke gani. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasa ta Najeriya da duniya baki ɗaya.